Ko kuma rashin halattan juma'an shine yafi? To shine wasu malamai suka ce gaskiya tunda manzon Allah ya ce mu za mu yi, to halattan juma'an shi yafi alkhairi akan mene? Rashin halattan. Kun fahimta? Tunda ya ce wanda ya so ya halarci juma'a, wanda bai so ba kar ya halarci juma'a, ta wadatar masa wancan. Amma sai ya ce mu ɗin mu za mu yi. To tunda ya ce mu za mu yi, ya gwada yin shi ne ya fi alkhairi. An fahimci wannan saƙon? To shi yasa mu ma muka halatta, duk da a baya cewa ba ma halattan juma'a ɗin. Iwar haka sai ka samu ba mu fito sallan juma'a ba. Mutane da yawa sai ka ga sun halatta amma sun tafi ba a yi sallan juma'an ba. To amma tun da annabi ya ce mu ɗin da mu yi, to shi yasa mu ma muka ɗauki cewa za mu yi. To sai dai akwai matsala akan hadisin da muka karanta, wadda a cikin Tawdihul Ahkam, sharhi na Bulugul Maram, wannan hadisin yana cikin Bulugul Maram. Alhadithu da'ifun, wannan hadisi fa da'ifi ne, mai rauni ne, bai inganta ba. Wa qawiya bi shawahidihi, sai dai hadisin ya tashi yayi ƙarfi ne ta hanyar wasu hadisai da suka zo suka ba da shaida a kansa. Qala Shaukani, Imam Shaukani yake cewa hadithu Zaid bin Arqam akhrajahu an-Nasa'i. Hadithin Zaid dan Arqam, Imam an-Nasa'i ya rawaito shi, wal Hakim, da kuma Imam al-Hakim shi wannan hadisin. Wa sahahu Ibn al-Madini, Ibn al-Madini ya inganta, wa Ibn Khuzaima, da Ibn Khuzaima. Wa fi isnadihi Iyas bin Abi Ramla, sai dai a cikin isnadin shi akwai wani wanda ake ce masa wato Iyas bin Abi Ramla, wa huwa majhulun, shi kuma majhuli ne. Idan aka samu hadisi an samu majhuli wanda yake ijhali, yake ɓoye sunan wani, to wani hadisin ta zama ba'ifi. To haka wannan hadisin bata inganta ba. Qala Muharrara: alhadithu lahu shawahidun minha. Hadisin yana da wasu hadisai da suka ba da shaida a kansa. Wato daga ciki shine hadithu Abi Huraira akhrajahu al-Hakim, hadisin Abi Huraira wanda Imam al-Hakim ya rawaito shi, mujalladi na 1, shafi na 425. Wa fi isnadihi Baqiyat bin al-Walid, shi ma a cikin isnadin sa akwai wanda ake ce masa Baqiyat bin al-Walid. Qala al-Munziri, Munziri yake cewa fihi maqal, shi ma akwai maganganu, akwai kace nace akan sa. Kaga anan ma akwai illa. An fahimta? Hadisi na gaba na biyu, hadithu Umar, hadithu Ibn Umar, shine hadisin Abdullahi dan Umar, akhrajahu Ibn Majah, shi ma Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi, wato hadisi na 400, 312. Wa isnaduhu da'ifun, shi ma wannan isnadin hadisin da ya bada ƙarfi mu wancan hadisin da'ifi ne. Hadisi da uku shine hadithu Ata bin Abi Zaid, shine hadisin Ata dan Abi Zaid, yace salla fi yawmil idi, yayi sallah ranar idi, fi yawmil juma'a, a ranar juma'a, awwalan nahar, awwalin nahar, a ranar farkon yini, ma'ana da safe. Thumma ruhna ila juma'a, sannan bayan haka sai muka tafi zuwa juma'a. Falam yakhruj ilaina, amma bai fito mana ma a matsayinsa na liman yayi mana sallah. Fa sallaina wahdana, sai muka yi sallah mu kaɗan mu. Fa zakarna zalika fa zikruna zalika fa zakarna zalika li Ibn Abbas, sai muka ambaci wannan hadisi wa Abdullahi dan Abbas, muka bashi labari. Fa qala asaba sunna, sai ya ƙarfafa shi yace eh, yayi daidai da sunna. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ne rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi ya shine hadisi na 1181 da 71. قال المحررة والحديث بهذه الشواهد قد قوية. To wannan hadisi da wayannan shaidodi shine ake ganin cewa ya ɗan yi ƙarfi kaɗan, amma hadisan dukkan su suna da illa. Ina fata kuna ganewa. Kalman ma fa cewa wanda ya so idi ta ɗauke masa juma'a, wanda ya so idi, wanda ya so ya halarci sallan juma'a, ita kanta kun ji hadisan dukkansu suna da mene? Suna da illa. Ina fata mun fahimta. Dan ba lokaci ne, iya wanda ya dan takaita muka ɗauko muke karantawa. Hadisan malamai suka ce suna tana da illa, waɗanda suka ƙarfafa ɗin ma hadisan sauran suna da illa. An fahimta?
Wa'inda suka ƙarfafa ma suna da illa dangane da rashin ma fitowa ka zo kai sallan juma'a. Kuma gane wani abu guda, ra'ayin jumhurul ulama gabaki ɗaya, malamai guda uku dukkan su jumhurul ulama sun tafi akan cewa, dukkan da yawan malamai sun tafi cewa da ka yi sallan idi kuma ka fito ka yi sallan juma'a. An fahimci wannan? Yawwa. To bari mu karanta wani abu. Malam yake cewa ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a iya ɗauka na karantarwar wannan hadisi. Malam yake cewa fil hadith dilala ala annahu idha ijtama'a al-eid wal jum'a fi yawmin wahid. Wannan hadisi akwai dalili cewa lallai idan idi da juma'a suka haɗu a rana guda ɗaya, fa innahu yajuzu liman salla salatal eid, lai cewa lalle ya halatta ga wanda ya sallaci sallan idi Allah yusalli salatal juma'a, cewa ba sai ya je yayi sallan juma'a ba, wa yaktafi bi salati dhuhr, zai takaita da sallan azhar. To babban bala'in da za ku lura shine ra'ayi mai banzan rauni shine wanda zai ce maka ba za ka yi sallan juma'a ba, ba za ka yi sallan azhar ba. Kar ku yadda da wannan fahimta. Duk inda fata wannan take, wallahi sai dai kai son zuciya, sai dai kai son zuciya. An gane? Sai dai kai son zuciya. Idan kai son zuciya kuma a cikin ibadanka, ka ɓata aikinka. Ka yi abunka tsakaninka da Allah. Duk fatawoyi da ake da su gabaki ɗaya kakaf, babu fatawa wanda take ba ra'ayi wadda take mai rauni ruɓaɓɓiya kamar ra'ayin da aka ce maka wai kar kai sallan azhar. Kuna fahimta? In kai idi babu juma'a kuma babu mene azhar, ba ra'ayi ruɓaɓɓiya kamar wannan, ta kai matuƙa wajen ruɓewa. Kar ka yadda da wannan magana, domin hadisin bai ce fa, shi wani hadisin fa kwata-kwata hadisin bai fa ce azhar ba. Abin da ya ambata mene? Juma'a. Duk abin da ake faɗa ƙiyasi ne ake yi akan tunda ai ba a yi juma'a ba to ke babu azhar. A'a, ƙiyasi ne. Ita juma'a azhar tana ɗaukewa ne in kai juma'a, to ba kai juma'an ba, kenan da kai azhar. Kun ji abin da malam ya faɗa. Zalika annahu ijtama'a idani fi yawmin wahid, sabida wai ai idi guda biyu sun haɗu a yini ɗaya, fa dakhala ahaduhuma fil akhar, ɗaya ya shiga cikin ɗaya, faktufiya bi huduri salati wahidatin minha, sai aka wadata da halattan sallah ɗaya daga cikin su. Wa min asbab iktifa'i ihdahuma bil ukhra quwwatul shabahi bayna salataini. Yana daga dalilin da yasa aka wadata da sallah ɗaya aka bar ɗaya, aka yi idi aka bar sallan juma'a. Dalili shine ƙarfin kamanceceniya tsakanin sallolin guda biyu. Sallan idi tana kama da sallan mene? Juma'a. Juma'a tana kama da sallan mene? Idi. To da haka an halarci wancan, an fahimta? Tunda an halarci wancan sai aka ce to shikenan wannan ta ɗauke mu wannan. An fahimta? Min ya ce min haythu inna kullam minhuma rak'atani yujharu fihima bil qira'a, ta yadda dukkan su salloli ne guda biyu ana bayyana rak'o'i, wato ana bayyana karatun sallah a cikin su, siffan su ɗaya ne. Wa fi kulli minhuma khutbatani, a cikin kowanne daga ciki khutba biyu ne ake yi, ayi ɗaya a sake ayi ɗaya. Duk da hadisin da ya zo da cewa za a yi huɗuba guda biyu, shi ma hadisin bai inganta ba a sallan idi. Huɗuba ɗaya ne, abin da ya inganta kenan, huɗuba ɗaya ne. An fahimta? In ka je ka duba cikin Alkanzu Samin, an fahimta, zaka ga ya ce huɗuba ɗaya ne, da ayi ɗaya ne. Hadisin da ya zo da huɗuba biyu bai inganta ba, shi ba bai inganta ba. Wa fi kulli minhuma khutbatani, a cikin dukkan su ya ce huɗuba biyu ne, amma nan ya ce huɗuba biyu, ya kafa hujja da wancan hadisi ne bai inganta ba. Wa fihi mal jam'ul takbir, a cikin shi kuma jam'ul kabir, a cikin shi duka akwai haɗuwa, babban haɗuwa. Juma'a ma babban haɗuwa ne, idi ma babban haɗuwa ne, sun yi kamanceceniya. Wal ihtifal al azim, da kuma wannan buki mai girma da ake haɗuwa ana yin ta. Lakinnahu la tasqutu salatu adh-dhuhr, ku ji wannan magana, sai dai lakinnahu, sai dai yadda al'amarin take ba ta yadda sallan azhar fa. Rashin yin bai yar maka sallan azhar ba, da ka zo kai sallan azhar. Da haka duk wanda bai halarci sallan juma'a ba ya ji da kunnensa ya yi sallan azhar. Ba ta yadda maka da sallan azhar ba, sallan azhar ba ta faɗi ba. Amman salla Amman salla, amman lam yusalli, amman lam yahdhur al-jum'a, bai ta faɗi ne akan wanda ya bai halarci juma'a ba. Dan baka halarci juma'a ba, karka ce sallan azhar ta faɗi maka, da kai sallan azhar. An fahimci wannan? Yawwa. Amma man lam yahdhur al-eid, amma man lam yahdhur al-eid aw fatatu, amma wanda bai halarci sallan idi ba, ko kuma sallan idi ta subce masa bai samu ba, to fala yajuzu lahu takhallufu an salatil jumu'a, bai halatta gare shi.